Aisha Mu'azu ce take muku lale marhaban da sake kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwa akan barkewar annobar ƙyandar biri ko kuma mpox a ƙasar Congo da sauran wurare a Afirka, lamarin da ta ayyana a matsayin matsalar lafiyar al'umma da ke buƙatar matakin gaggawa. Wannan shine gargaɗi mafi girma karo na biyu da WHO ta bayar cikin shekaru 2. A wannan makon WHO ta ce an samu waɗanda suka kamu da cutar mpox a ƙasashen nahiyar Afirka 13, sai kuma ƙasar Sweden, Pakistan da Philippines. Yayin da duniya take fama da ƙwayar cutar virus da ke yada cutar mpox, masu sa ido sun ce ƙaruwar yaduwar cutar da ake samu na jefa ƙasashen duniya mafi rauni cikin haɗari. A bisa bayanan UNICEF, yara sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da sabon nau'in cutar, wanda yake ƙara jefa iyalai da suke fama da tashin hankali waɗanda suka rasa muhallansu cikin mawuyacin hali. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Justine Munguiko bata iya tuna sunan cutar da aka yi mata gargaɗi a kai ba. Ta dai san ɗanta na jin jiki a lokacin da wasu ƙuraje suka fito a ƙafafu da hannuwansa, kamar yadda ya faru da sauran wasu yara a sansanin 'yan gudun hijirar da ke kusa da birnin Goma a gabashin Congo. Garuruwa kamar na Munguiko suna daga cikin waɗanda suka fi haɗarin kamuwa da cutar kuma suna buƙatar taimako. Ita da sauran iyaye mata a sansanin sun yanke shawarar jinyar 'ya'yansu ta hanyar gargajiya don magance zazzaɓi da ƙuraje, inda suke musu wanka da ruwan zafi mai gishiri da shafa fatar jikinsu da ganyen kitama-tama.
Kuhusu hii magonjwa hivi upele vya kabambi.
Ban san yadda aka yi waɗannan ƙurajen na fata suka fito ba. Ba ma zan iya tunawa da sunan cutar ba. An faɗa mana cewa ta hanyar cin naman dawa ake ɗaukar ta, amma ni da ɗana ba mu ci naman ba, kawai dai waɗannan alamomin sun bayyana.
Yayin da ƙasashen duniya ke ta ƙoƙarin samar da isasshen rigakafin cutar, abin da Munguiko ta fuskanta ya bayyana girman aikin da ya kamata a yi don tabbatar da cewa waɗanda suke tattare da haɗarin kamuwa da cutar a ƙasar Congo da sauran wurare an faɗakar da su game da cutar suna kuma da kayan kariya daga cutar mai saurin yaɗuwa wacce ba ta da tsanani sosai amma za ta iya kisa. Faɗakar da mutane game da abin da ya kamata su yi yana da mahimmanci.
We need to get the right information out to the people who are immediately
Akwai buƙatar mu ba jama'ar da ke tattare da haɗarin kamuwa da cutar bayanan da suka dace, da ma waɗanda ta yiwu su tsorata, wato faɗawa mutane abin da ya kamata su yi, abin da ya kamata su sanar, da yadda za su sanar da hukumomi don mu san abin da ke faruwa cikin sauri kuma mu ɗauki matakan da suka dace. Yana da muhimmanci. Amma a lokaci mai tsawo, don haka muke sake yin irin wannan tattaunawar a shekara mai zuwa ko ta gaba da ita. Akwai buƙatar mu tambayi kawunanmu, yaya za mu bayyana barazanar lafiya da ke buƙatar matakan gaggawa da ta shafi al'umma, wadda ƙasashen duniya ke bayyana damuwa a kai? A yaushe ya kamata a bayyana barazanar a matsayin abin da ya shafi ƙasa da ƙasa?
Kimanin mutane 27,000 ne suka kamu da cutar kuma sama da 1,100 suka mutu, galibi yara a Congo, tun bayan ɓarkewar cutar a watan Janairun shekarar 2023. Cutar ta kuma bazu zuwa ƙasashen da ke kusa. A sansanin Kanyaruchinya a ranar Litinin, mazauna yankin sun taru a wani buɗaɗɗen wuri tsakanin layukan da aka kafa tantuna don jin wata jami'ar lafiya daga ƙungiyar agaji ta Medair tana bayani akan yadda za a guje wa kamuwa da cutar. An ba su wata takarda mai launuka da hotunan da suka nuna haɗarin da ke tattare da kusantar dabbobi ko mutanen da suka kamu da cutar. Rashin kuɗi don gudanar da bincike ya ƙara zafafa ƙalubalen cutar da ake fuskanta a Congo da sauran ƙasashen Afirka.
The first time Mpox was identified in countries
Lokacin farko da aka gano cutar ƙyandar biri a ƙasashen shi ne a tsakiya da yammacin Afirka a shekarun 1970. Shekaru 50 bayan haka, abin takaici an kasa samun kuɗi don taimakawa masu bincike a ƙasashen Afirka don su fahimci cutar ƙyandar biri sosai. Har yanzu ƙasashen duniya ba su da kyakkyawar fahimta game da abubuwan da suka shafi cutar ƙyandar biri, yadda take yaɗuwa, mutane nawa ne suka kamu da cutar amma ba su nuna alamomi ba a kan waɗanda suka nuna alamomin cutar.
Ba mu da kyakkyawar fahimta.
Don samun kariya mai kyau daga cutar ƙyandar biri, Hukumar Lafiya ta WHO ta ƙaddamar da shirin amincewa da yin amfani da magani cikin gaggawa, wanda ake kira EUL a taƙaice, don taimakawa ƙasashe masu ƙa'idojin tantance inganci da aikin rigakafin ƙyandar biri. Haka kuma, shirin yana ba Asusun Tallafawa Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF da Hukumar Gavi mai taimakawa don samawa ƙasashe masu tasowa rigakafi cikin gaggawa damar samar da rigakafi mai inganci ga waɗanda ke buƙatar sa a cikin sauri.